Yanzu kaga yanzu a nan bayan gidana akwai mutumin da nake bi mutala 3, wallahi ba na iya bacci. Wallahi ba na iya bacci saboda mutala 3.
Saboda mutala uku. To wannan ai ba kyauta ka bayar ba, Daushe, rance ne.
Ya? Bari in baka 5,000. Shamsu Buwa fari rimi ya same ni.
Shan su kuwa.
Shamsu Buwa na Katsina.
Eh, eh, na ji dai.
Idan ya samu ita da Allah da Annabi a kukuta ranta ma 4,000, har yanzu ban gaishe ba.
Wannan shi ma a'a, shi ma aminin ka ne, wannan rabul ajin naka ne.
Sai na ji labarinsa a gidan ADK. To saboda ADK ma Abu dan Malam Karofi na ce na haƙura sai ƙarshen wata.
Kaga eh kaga shi kenan ka gama komai, ni da ma dan ka bayar din ka ce ka hakura, ai ba wani abu ba ne.
A kai dai ba zan iya. To kaga tinaka, tunda haka ta taso kuma tare muka taso da kai.
Na'am.
Abokinka ne ni, kai ma abokina ne.
Sai fikon kuɗi.
Sai fikon kuɗi, dan kuɗi akwai kuɗi.
Akwai su.
Zan baka rancen 5,000 amma akwai sharaɗi.
Eh,
Ba kuma a nan ba.
eh,
Saboda ba zan iya ɗaukar kuɗi in baka a cikin lambu, in baka 5,000 a sanna da kuɗi, abin a yi mun shegen duka ba.
gida zan same ka kenan.
Eh, gida za ka same ni.
Da magariba kenan.
Yawwa, da magariba gari ya yi duhu.
Na gode.
Sai ka to kamar hucewa za ka sai kai wuf ka hige zauri na.
To, na gode.
In ka zo na kirgo kuɗin. Eh, madalla.
Alhaji Daushe.
Ba komai.
Alhaji Daushe.
Kuma da Allah wannan hanyar.
Eh,
Saboda ko da za ka koma in ka ga karas to wallahi to na iya su, wallahi na iya su.
na gan shi yayi kyau.
Wallahi guda ɗaya,
Kuma ka san Allah da ikonsa na yi sha'awa.
wallahi guda ɗaya ka ci a makabarta za ka wuni naka.
A ayo kuma ga ganna a lahira ya kai na akai.
Yawwa, karas ɗin nan an masa yasin.
Yau ya zan tari mutuwa da kai na. Kai, za ka shiga ba ya ɗan huda.
Wallahi an mar yasin. Ye, to da satar karas ake min.
Na ce to.
To da na je gurin na je aka ban shawara sai aka yi mar yasin.
Yanzu ma ni layi zan saka maimakon haka haka zan yi.
Ye, to ba komai.
Sai na zo. In same ka gida.
To ba komai.
Alhaji Allah.
Madalla, madalla. Kaga ne masa dabara in ba dan ne haka ba. To idan ya bi sai ya take aljihunsa da karas. Kuma duk da haka bari in bi bayansa. Wallahi sai ya diba. Wallahi mutum shahada ce da shi.
To yanzu dai gashi ka ce in zo na in same ka, gashi na zo kuma ya ka gani, ka ce dama a muka kwalliya ai.
Kin san wani abu ne?
Sai ka.
Wankan da kika yi ko? Wannan wankan da kika ya fi na sukari.
Ko?
Wannan shine ake kira wankan zuma. Eh mana.
Kai, gaskiya ina cikin farin ciki wallahi.
Ai shi sanya nake son tun farko ki gane ni. Ai kika lura ƴan uwan nan taki. Abinda ta gani kenan a jikina shi sa take ta kwakwata take ta liƙe ma. Nake ta ture ta daga jikina nake jawo ki. Kwakwata.
Gaskiya na ga abin da Nana ta gani wallahi.
Oh.
To yanzu dai gashi mun zo ƙarƙashin dabinnai.
Yanzu kawai kin gane ne abin da nake so da ke shine mu dan shiga daga ciki.
Cikin ina?
Ah, daga nan ciki mana.
Daga ciki?
Eh.
Me za a yi kuma?
Ba da Allah kan wani kin ma na riga na san cewa kanki yana fasawa kina ganewa. Kawai ba wani abu zan nuna maki ba, ina sai in nuna maki yadda ake tura agwagi ruwa.
Na an ban san yadda ake tura agwagi ruwa ba, ashe yau zan gani.
Ah, za ki gani mana.
To shi kenan, to mu.
Mu shiga daga ciki.
Kai, kani da Allah kaga companion ɗin nan gidan rediyon Katsina FM suna daɗa burge ni. Kullum in na kamo hayin ta jin wata sabbin waƙoƙi. Wallahi da yake mun ɗan samu ci gaba mu na karkarar nan kaga rahe mu kamo su ras. Wai wani mawaƙi a gidan nan. Dai ba dai basira ba. Wai shi Sanusi Anu. Amma na gan shi kam wani tsananne ne kamar an tsoma zakara ruwa. Wallahi tallahi.
Salamu alaikum. A kai.
To, ke kuma amin wa alaika salamu.
Salamu alaikum. Ha ba ana ta magana ba ka ji tun ɗazu.
Yo ai na shagala ne nan. Yanzu na gama jin waƙa opera wadda ya sarkin Katsina. Abdulmumin Kabir Usman wadda ake dan dokwa irin dukko jikan Usman Gwarzo gada ga Kabir Zaki Abdulmumin ne.
Wata kai dai har yanzu kana nan dai kana shiri ta nan. Tsaya a rediyon nan da Allah, da Allah ka aje ta.
Wai amma da Allah, amma wannan waƙar da opera ya ta an bashi mota ko?
Ha.
Kani da Allah ni ne sarkin nan ina bashi gida da mota.
Ana ga kai gabas ana kai yamma.
Saboda wannan waƙa iyayi ta yi.
Ana kai gabas kana yamma.
Kaga gidan rediyon nan da na samu yana faranta mana rai. Tunda aka buɗe shi akwai wani mawaki na nan.
Ya ka ji. Yayin dai tsaya ka ji. Abin da nake son ka gane shine tsaya ka ji.
Mai kama an tsoma zakara ruwa wai shi Sanusi Anu.
Tsaya ka ji. Wannan abin da kake ba mutuncin ka ba ne ba, ba cancantar ka bace, ba kiman ka ba ne ba. A ce yanzu tsohon ku, ka dubi tsohon ku kullun shine hanyar gona, kullun shine wahala a gona, baka zuwa ka taimaka mai, ka bige baka nan tsugunna baka iya tsugunna kana jin rediyo a cikin gari. Wannan shashanci da miye kama.
Kaji Allah.
Fi sabilillahi.
Ka wallahi da ma an haɗi ƙarshen zamani dai in ya zo. Kaga dai tsabar lalacewa. Wai ka diba a gani dai. Wai Aminu da gashi da ya jikan gidan Hajiya a Zababu a Zankare da mu. Wanda kakan shi a garin nan shi yafi kowa ƙwarewa iya wurin damu. Wai shi ne wai yau ya zo zai wani wa'azi. Kai! A'a.
Ya ka ji, ya ka ji.
Ni ba wannan ta kawo ni ba. Na zo ne in fahimtar da kai, in dora ka bisa gwadabe na gari. Ba wai na ce ka dinga ɗebo yame yame ba tun can kaka da kakanni, wanda ko a zargi ne ake yi da hasashen banza wanda ba gaskiya ba ne ba.
To Allah tsine mu gwadabe, ce gwadabe.
Bai kamata kana ɗauko man shi kana dawo man da shi ba yanzu. Yanzu abin da nake so ka gane shine, ka san kana ɗaya daga cikin aminai na a cikin garin nan, wanda duk wani abu in wanda ya shafe ni zan iya zuwa in gaya ma, in shawara ce ka bani ta gari.
Haka ka ce.
Ka san zuri'a gidan Daushe.
Yanzu dai kana nihin dai akwai jarida mai tsada. Ka san mu duk inda labari yake, in aka ce akwai labari, ma'ana in akwai story, akwai labari.
Akwai jarida mai tsada. Eh, eh, eh. Ah, to buɗe kunnen ka, buɗe kunnen ka in kwararo ma.
Dan haka yawa shi ne gaskiyar magana, ka bani in sha.
Ka san gidan Daushe?
Ni kam na san daushe, daushe mai da baibai. Na san gidan mai duk atan lambu duk garin nan, dai babu lambu na gaban shi.
Yawwa, Daushe mai da baibai. Aha, duk garin nan ma shine ake faɗa. Abin da ke faruwa shine akwai wani alƙawali da na ɗauka, sai na ga bayan da zuri'a gidan Daushe kakaf.
Kai din.
Wala mata wala maza.
Kai din.
Eh.
Kai ko mi ka taka wanda kake ganin zaka iya ganin bayan gidan zuri'ar daushe, bayan daushe a garin nan babu wani attajiri kamar shi. Kana gani gidan daushe gaba ɗaya a garin nan ya zamo tuwo, duk wanda ya zo ma gidan daushe ake cewa garin ya canza suna ne.
To ya ba a nan take ba. Raba kanka da a ce mutum ya shiga birnin nan ya ɗan yi karatun nan ya waye, akwai logic logic da plan plan da yawa wanda zan iya bi.
Ai kuma kaji. Ai ba menene kuma haka, menene kuma logic, menene logic?
Yanzu mu ba wannan magana.
Eh.
Ka gane? Ka san lokacin da ake neman babana, mahaifina Ibro, ya gudu ya koma birni.
Ibro. Haka.
Daushe shine ya shige gaba, aka je har binni aka zubo wa tsohona Ibro ankwa hannu da kafa, yadda ka san wani kasurgumin wannan dan fashi.
Shi daushen.
Eh, aka kamo shi.
Ye?
Labarin kuma shine ya kasance kamar haka.
Mun yi magana akan tarbiyya, duk da dai ba mu kai ƙarshen magana. Mun magana cewa duk wata tarbiyya wadda ba ta Alƙur'ani ba ko ba tarbiyyar ma'aiki mai tsira da amincin Allah ba, to tarbiyyar karkatacciya ce, ta kauce layi. An gane ko? Ta kauce wa sunnan ma'aiki mai tsira da amincin Allah. Ina fata kun fahimce ni.
Ya za ka ji mana
Haba, haba da Allah.
Shi sa ma.
Alƙur'ani ne fa gaban mu fa.
Salamu alaikum.
Amma ne.
Ni kike kai baka gajiya da wahala.
To ka san shi ba ƙauye kullum burinsa ya tashi da sassafe ya jijjiga jikinsa.
Kullum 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 faman wahala. Amma ai ana so ka kawo ne.
A'a, bari bari.
Ai akwai magana muhimmiya.
To, eh,
Da wannan wahalar da kake ta yi, kamata a ce ka zo mun zanna mun yi magana wadda ita ce.
Wace magana ce?
Ni yanzu wurin shekara 20 da wani abu suna Abdullahi ba wanda ya taɓa kiran suna. Sai yanzu da na gaya wa malam.
Sai dai ɗanyen ganye?
Sai ɗan yanga a'a. Kawai mu tafi birni a je a ci arziki.
A bar arziki a mazauninsa?
Yawwa, kawai shine.
Ai,
Allah da can kake wannan abin menene abin yanayin jamban, wallahi Allah da ba za ka zanna da shi ba, sai dai ka sa manyan kaya ka cire shi kawai.
kana nufin cire shi? Allah.
Allah.
Ni ma fa wallahi wani sa'in sai in je min nauyi. Haba. Haba.
To kai fa.
Kai mu tafi kaji.
Mu je a je a ci arziki a ba arziki inda yake.
Mu je. Eh.
Kaza kana ta kaɗa. Namijin
Ɗanyen ganye a gari.
wallahi gari alhamdulillah. Na labari ko wani sabon al'amari wanda za mu shiga mu fita.
Ai tun daga ganna nan kawai ai ka san ban da wani labari.
To akwai labari.
Ko?
Akwai labari a ƙasa.
To.
San akwai wani gagarumin mawaki da ya zo garin nan, za a haɗu a wani club. Manya-manyan mutanen garin nan za su zo. Za a halarta, za a yi abubuwa irin wanda ma baka tsammani.
Ka ce za a yi tsiya.
To shi yasa nake so cikin gaugawa ka shirya, ka zama rabi, ka ɗauki shirinka da na san ka da shi. Mahallara dan ina jin kishin kishin cewa Alhaji zai je wannan wuri.
In dai haka ne za a yi tsiya. Dole ku a shirya gurin tsiya. An gama.
Daɗi na da kai kenan ɗanya.
Ba komai.
To saboda haka ƙoƙarin da za mu yanzu mu shirya mu gangami, ka ci ɗamarar ka da ka saba. Duk wani abu da muke yi inda Allah ke taimakon mun sa Allah gaba, mun sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba, ba za a taɓa jin kunya ba.
A babu babu.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zanzana mu shiga domin mu kare ƴaƴan banza, saboda ni jin daɗi na da kai in har na ce ga aiki har jikinka ce yake.
Babu. Shikenan. Mu da muke da makami.
Wannan gaskiya ne.
Ai dai inda za ka shiga in dai ka yarda da shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka gama.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu dai kawai ka je kai shigar ka.
To bari in je in shiga.
Eh.
Ai gaggauta ya kamata mu.
Eh. Ni zan je gida tukunna.
To amma ka kai jinkiri fa.
Ta ba zan yi ba.
Sai ka zo.
Ai ni ba an je gidan ba ma a ce sai na wanke allo. Kai wallahi ba zan je gidan ba ma.
Daman ya daɗe ban ganka ba. Ban san ka ba, amma yau gashi na san ka.